Messi, sarkin na masu gajejerun wanduna, shine zai dawo da mu cikin wannan wasa. Minti 45, Argentina na da ce 2, Faransa na nema. Ismail Abu Tangala shi Tarki Tanga, Sarki Tanga, Tanga Sport, Tangan wasanni nake sake kasancewa da ku. Mintuna 20 suka rage wa ƙasar Faransa domin farfado da martabata a cikin wannan wasa. Mintuna 20 suka rage wa Argentina domin tabbatar da lashe gasar cin kofin duniya lakadan lakadan. A daidai wannan lokaci lakadan Argentina take lallasa Faransa lakadan, babu bashi, babu buyuwa. Alistair Mark ya ba Messi, sarki kenan. Kaga wani ran sassarfa da ake ya 360. Messi, wala la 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 la, Enzo Fernandez ya ba da ita ga mai tsaron raga Hugo Lloris kai tsaye. Hugo Lloris da yake yunƙurin zama kaftin na farko da ya lashe gasar cin kofin duniya a wasanni guda biyu, a gasa guda biyu a jere ta gasar cin kofin duniya, amma wataƙila babu hali. Edward Camavinga. Duk ƙasar da ta lashe wannan gasar cin kofin duniya babu hamayya, babu cin lalas, saboda jikinta ya gaya mata, ko Argentina ce ko Faransa, duk wanda ta ci, magoya ba kawai a tare a yi murna, saboda an riga an gama biyan ku abin da za a biya ku na ƙwallon ƙafa minti 120 ɗin nan.
The ball is this side. The pitch is this
To gashi nan kuna jin batuna alƙalin wasa Szymon Marciniak na ƙasar Poland, inda yake tattauna da kaftin ɗin guda biyu, Lionel Messi da Hugo Lloris, domin tantancewa za a je bugun da kai sai mai tsaron raga.
The pitch now. The ball. You defend, guys.
Kuma an amince, an samu maslaha. Gaisuwa ta ƙarshe da ake yi tsakanin Hugo Lloris da Messi, wataƙila sai dai taya murna ga ɗaya daga cikinsu. Lloris zai kaza zama mai wato kaftin na farko da ya lashe gasar cin kofin duniya sau biyu a jere idan ya jagoranci ƙasar Faransa ta lashe. Kuma Argentina ce za ta fara bugawa. Bari mu gani Argentina ko Faransa wacce za ta fara bugawa. Ga masu tsaron ragan, dukkaninsu a gasar Premier League ta ƙasar Faransa suke takale da su. Emiliano Martinez yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, yayin da Hugo Lloris yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Kylian Mbappe zai fara bugawa. Mbappe ya zira kwallaye uku, duka ƙwallayen Faransa shi ya zira. Za mu gani a wannan karo wane ne ya fi cancanta, shin Faransa ce ko Argentina? Mbappe da Mbappe ya zira, ya zira ƙwallo ta huɗu da ya zira a ragar Argentina a wannan rana cikin minti 120. Ya karɓi ragama ƙwallon kafa. Messi da Ronaldo, kawai ku haƙura ku adana tsufanku. Ga Messi jagora, shi ma zai je a matsayin shi na jagora ya je fara bugawa. Na tausaya wa Messi ƙwarai. Kowane ɗan wasa ne zaka tausaya mishi, ɗan wasa da ya kai daraja ta ƙololuwa ƙwallon kafa kamar Messi, a ƙwace bal a kafarsa, a farke, a dawo wasa daidai da daidai, dole ka tausaya mishi. Yanzu yana cikin damuwa, ba mu san ko zai iya cin bal ɗin ba. Tuni da ya zira kwallaye biyu a ragar ƙasar ta Faransa. Messi da Hugo Lloris, Messi, Messi, Messi ya zira, ya zira, 1-1. A hankali ta shiga, a hankali ta shiga. Mai tsaron ragar na Faransa ya tsaya inda inda da ya iya turewa. Faransa dai ta doke Netherlands a wasan zagayen quarter finals a bugun da kai sai mai tsaron raga, inda mai tsaron raganta Emiliano Martinez ya zama ya ɓarar, wato ya dinga tare bugun da kai sai mai tsaron ragar ƙasar Netherlands. Ga Kingsley Coman shi da Emiliano Martinez. Coman, Coman ya ɓarar, Faransa ta ɓarar.
A karo na uku a wannan wasa, Argentina ta shiga gaba. Emiliano Martinez, mai tsaron ragar Argentina, ya tura bugun da kai sai mai bugun dan wasa Kingsley Coman. A karo na uku Argentina za ta iya shiga gaba muddin mabuginsu na gaba ya iya zirawa. Kaga Nicolas Otamendi yana munna. Paulo Dybala, wanda dama saboda bugun da kai sai mai tsaron ragan ya sa mai horar da Argentina Lionel Sebastian Scaloni ya sako shi, gashi nan yana da daman sa Argentina a gaba. Kafa ɗaya wasan ƙarshe, Dybala ya zira a inda mai tsaron ragan ya tashi, a nan Dybala ya buga. Argentina a karo na uku a wannan wasa ta shiga gaba, ta shiga gaba. Paulo Dybala, ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na ƙasar Italiya. Faransa ta shiga ƙasa kuma ga Aurelien Tchouameni, kaman babu karsashi a jikinsa. Aurelien Tchouameni kaman babu karsashi. Emiliano Martinez ya jagoranci Argentina a gasar Copa America, ta lashe, ya yi bajinta a wannan wasa. Ya je mata a wasan da suka yi na zagaye na 10 na quarter finals da Netherlands. Nan ma gashi ya tura ɗaya, gashi kuma ko zai tura na Tchouameni ba mu sani ba. Gashi nan ya barar, ya barar. Aurelien Tchouameni ya barar. Faransa ta barar da guda biyu. Ko da ballin ta je ta wurin mai tsaron raga yana nan. Dama babu ƙwarin gwiwa a jikinsa. Ka gani ya buga ta waje rod. Ka ga yadda Martinez yake rangwada, yake wasa da kafaɗu. Shi kafaɗinsa ba irin na mai alkalin wasa Szymon Marciniak ba. Messi yana gab da lashe gasar cin kofin duniya. Argentina ta zira biyu, bata ɓarar da ko ɗaya ba. Za ta buga na ukunta yanzu. Ga Leandro Paredes. Paredes zai buga bugu ta uku ga Argentina. Leandro Paredes, Paredes ya ci. Argentina bugu ɗaya rage mata. Idan Faransa ta ɓarar, Argentina ta buga ta ci, shi kenan. Argentina ta ci, za ta ci gasar cin kofin duniya a wahale. Kaga mai tsaron ragan ya bi, amma kafin ya bi ballin ta riga ta faɗa, ta faɗa komar kifi. Mafarkin Messi zai cika, amma tabbas wannan wasa na gasar cin kofin duniya, wasa na ƙarshe, bai kunyata magoya baya ba. Magoya bayan Faransa sun yi carko-carko. To nan ma ga Muani, Kolo Muani zai buga, za mu gani ko zai ci ko zai zubar. Kolo Muani ya ci. Argentina tana zira wannan, tana zira wannan, ta lashe gasar cin kofin duniya. Inda mai tsaron raga ya tashi nan Kolo Muani ya buga bal ɗinsa. Yanzu nan Argentina za ta fara murnar lashe gasar cin kofin duniya. Montiel daga birnin Rosario zuwa birnin Buenos Aires. Dubun dubata magoya bayan Argentina da manya-manyan ƙungiyoyin Argentina da suka haɗar da River Plate da Boca Juniors suna kallon ka. Kana da daman ciwo Argentina gasar cin kofin duniya. Montiel! Argentina! Argentina ta lashe gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022. Mafarkin Messi ya gama cika. Ta zira bugunta guda huɗu, Faransa ta zira biyu, ta ɓarar da biyu. Messi ya kamo tarihin Diego Armando Maradona. Shi ma ya lashe gasar cin kofin duniya. Mafarkin Messi ya gama cika.
'Yan wasannin Faransa guda biyu sun barar, amma dai wannan wasa magoya baya ba za a ji kunya ba. Wasan ya ƙayatar, an buga bal iya bal minti 120.